Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da yamma, barkamu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jaridu da ke zuwa muku daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a. A kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci, inda muke tattauna al'amuran da suka faru a wannan ƙasa masu daɗi da kuma waɗanda ba su cika a ji daɗin su ba. Daidai gwargwado.
To kuma da rayuwar ɗan adam ɗin kenan.
Haka ake kullum. Yau baki, gobe fari. Birgimar hankaka ko. To, Bala Nasir ne kai tsaye a cikin shirin na Duniyar 'Yan Jaridu da ke shirya kuma nake gabatarwa tare da abokin aiki dan uwa Malam Yushau Adam Ibrahim. Malam Yushau, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Bala.
Sai kuma abokin birminsa ɗaya, abokin aiki namu Lamara Garba Azare. Malam Lamara, barka da shigowa.
Masu saurare, assalamu alaikum.
To masu saurare, kamar yadda kuka saba ji a wannan shiri, muna tattaunawa ne kan al'amura muhimmai wanda suka faru a wannan ƙasa kamar yadda kafafen yada labarai suka buga, inda muke tsatsakurowa daga ciki mu ɗan tofa abin da za mu iya tofawa gaba da baya, gefe da gefe, daidai gwargwadon abin da Allah ya hore mana na ilimi. A yau, Malam Yushau, akwai maganan nan da ta taso wadda ƙasar Amurka ta gargaɗi ɗiyanta da ke wannan ƙasa cewa su kafa-kafa, akwai yiwuwar za a kai hare-hare a birnin tarayya na Abuja cikin satin da ya wuce. To bayan wannan sanarwar tata, gwamnatin tarayya ta bakin ministan yaɗa labarai na ƙasa ya ce jama'a kada su tsorata, sai dai su lura da irin al'amuran da suke faruwa a duk inda suke, tare da kai rahoton kowane irin al'amari ko kuma wani mutum ko mutane da suke ganin ba su yadda take-taken su ba. Can kuma ana wannan sai ga wata sanarwa ita ma daga ƙasar Afirka ta Kudu, inda ƙasar Amurka ta yi irin wannan makamanciyar yi wa mutanenta wannan hannunka mai sanda cewa su yi hankali, za a iya kawo hare-hare a wannan ƙasa. Amma shi shugaban ƙasar da kansa, Cyril Ramaphosa, ya fito ya zargi Amerika da wannan bayani nata cewa ta fito ta yi bayani ba tare ma da ta tuntuɓi gwamnatin ta Amurka ba, a ta Afirka ta Kudu ba. To mu duba wannan bayani guda biyu da ya fito a waɗannan ƙasashe. Ta yaya gwamnatin Amurka take samun sirri irin wannan ne a wasu ƙasashe ba tare da su waɗannan ƙasashen sun sani ba, ko kuma in sun sani ɗin sun yi shiru, sun ɗau matakan da ya kamata su ɗauka domin kada a firgita mutane? Idan amma ita ƙasar Amurka sai ta zo ta fito da bayanan irin waɗannan ba tare da shakkar irin ruɗanin da hakan zai iya haifarwa ba.
To idan kai magana wannan gargaɗi ko nusarwa da ita ƙasar Amurka ta yi wa Najeriya, ba ma ƙasar Amurka ce kaɗai ba, daga baya ƙasar Denmark da Bulgaria duk da Germany duka sun ba da irin wannan gargaɗin. To amma Amurkan da ita ta fara. To a magana da kai kayi magana ta yaya suke samun bayanai na sirru a ƙasar da ba tasu ba. To idan ka kalli kowace ƙasa, za ga ana aika jakadu da suke wakiltar ƙasarsu. A wannan ƙasa ta Najeriya muna da jakada wanda yake na a ƙasar Amurka a cikin wannan ƙasa tamu, kamar yadda muke da jakada na Najeriya a ƙasar Amurka. Bayan jakadu, akwai kuma ire-iren mutanensu da za ga sun zo suna aikace-aikace a ƙasashen nan. A misali, in ka ɗauki American University, matar da take jagorancinta 'yar ƙasar Amurka ce. To za ka tarar akwai mutane ɗaiɗaiku da yawa wanda za su iya samun bayanai ta nan. Ita matar nan ka duba misali tana Adamawa, Suna da kamar wani program za mu ce da suke ba wa tallafi wa irin waɗannan 'yan gudun hijira ko waɗanda aka bazamar da su daga gidajensu, aka raba su daga gidajensu. To hanyoyin samun sirru gaskiya suna da yawa. Amma dai abin da za mu kalla, ita ƙasa Amurka ba ƙaramar ƙasa ba ce, ba kuma mu ce ƙasa ce wadda take mai tasowa ba. A ta riga ta ci gaba. A duk wasu hanyoyi da za su samu bayanai na sirru tana da su. Zan iya tunawa wata rana ina Katsina lokacin ina aiki a can, sai muke magana da wani jami'in tsaro, sai ke cewa an aiko masa cewa an shigo da wani ɗan ƙasar Murtaniya, amma wannan saƙon ta Amerika ya shigo. Ya musanta, daga baya aka ce to a dai bincika, tura yaransa suka bincika, a ƙarshe dai an samu an shigo da wannan mutum kuma an kama shi. Haka abu na to kaga ire-iren waɗannan bayanan bayanai ne masu sauƙi da za su iya samu. To amma abin da za mu kalla shine shi ita irin wannan nusarwa ba wai tana buƙatar kawai a ƙasar Amurka ba ne ta zo ta ce Najeriya ku kiyaye ko kuma ku farga da shauransu. Eh, wannan ma ƙoƙari ne, mun yadda an taimake mu tunda an gaya mana cewa mu farga, kamar yadda Bahaushe yake cewa gyara kayanka bai taɓa zamantowa sake mu raba ba. To kaga idan sun mana gargaɗin mu kiyaye, alhamdulillah mun ji. Amma an daɗe an daɗe ana ta roƙon ƙasashen wajen nan kan cewa su kawo wa Najeriya nan ɗauki ta yadda za a daƙile waɗannan 'yan tada ƙayar baya da sauransu, amma abu ya faskara. A ko jiragen nan da aka sayar na baya-baya, za ga sai da aka kai ruwa rana sannan aka sayo da Najeriya waɗannan jirage, bayan a lokacin an kashe mutane da yawa, an raba miliyoyi da gidajensu, an ƙona dukiyoyin biliyoyin nairori, sannan aka zo aka sayarwa da Najeriya wannan jirage. Baya ba ma kuma sayarwa ba ne kaɗai, sai da aka ba da sharuɗai cewa ga irin yadda za a yi amfani da jirgin, ga waɗanda za a yaƙa, ga waɗanda ba za a yaƙa ba.
Idan na zo wajen ka kana tela kaɗin kamun riga, sai ka ce mun kada in sa ranar Juma'a,
Laraba ko Alhamis. Kaga babu ruwanka da ranar da zan sa misali. Ka gane? Kuma wannan wani irin yaƙi ne na sunkuru na cikin gida. Ba 'yan wata ƙasa ba ne suke shigo mana, ballantana a ce ƙasar Najeriya ko kuma jami'an tsaron Najeriya ba su san yadda za su yi amfani da ilimin da aka ba su da horon da aka ba su su daƙile wannan abu ba. A'a, 'yan ƙasa ne. To kaga idan za a taimaka, kamata a taimaka wa gwamnati ta kowane fanni da irin waɗannan bayanan da makamai da horo da ilmantarwa da shauransu, duk a taimaka wa ƙasar. Amma an yi ta fama a baya, an yi ta fama, mun abin ɗin wasu lokuta a baya waɗanda aka kama 'yan ƙasashen wajen nan a cikin irin wannan cukumar da ake yi, suka turo mutanensu suka zo suka fito da mutanensu. Sannan in baka manta ba, muna da iyaka da ƙasashen da Faransa ta hora. Zargi ya nuna mai ƙarfi Faransa tana da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari. To kaga idan da a ce da gaske waɗannan ƙasashe na masu ƙarfi suke, sai su taimaka mana ta kowane fanni. Amma ba wai ba mu raina ba abin da ka zo ka ce mana mu gyara kayan namu. Kuma na tabbata gwamnatin tarayya ba za ta saki hannu ba, za ta naɗe hannu ta zauna kawai ba ta zuba ido. A'a, su irin waɗannan bayanan ba bayanai ba ne da za a zo a ce ana gaya wa al'umma yau da gobe muna guri kaza, mun yi kaza, za mu yi kaza, ba a wannan. Saboda shi al'amari ne na tsaro, ba komai ba ne ake zuwa a faɗa wa al'umma. Saboda shi kansa wanda zai zo ya ta'addancin nan, in ka ce zaka ci gaba da faɗa wa al'umma da abubuwan da kake, to kamar kana warware shirinka ne, kana faɗa masa ya sake dabara. Misali in ka zo ka ce za ka je ka tare guri kaza, ka tare guri kaza, kaga sai ya bar gurin. Kaga shikenan burin ka bai cika ba, shi kuma nasa ya cika.
Sosai.
To saboda haka kana kullawa ne, suna ƙoƙarin su kwance, suna kwancewa, kai kuma kana ƙoƙarin ka kulla. To don haka wannan umarni ko nusarwa da ita gwamnatin Amurka da sauran ƙasashe suka yi na waje, ni ina ganin kalubalen kada ya tsaya akan gwamnati kawai. A'a, 'yan Najeriya gaba ɗayan mu mu rungumi wannan kalubalen. Kowa akwai irin rawar da zai taka. A unguwar kana da rawar da zaka taka. Duk inda ka ga motsin wasu mutane ko wasu mutane da baka aminta da su ba, to yi ƙoƙari ka garzaya ka gaya wa jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan ka nemi masu hankali wanda kasancewa za su adana wannan bayanai da ka ba su kuma za su yi aiki da su akan kari. To kaga wannan kenan. Sannan a jiha za ga akwai mutane da suke manya-manyan gurare waɗanda za su iya samun bayanai nan da nan.
To su yi amfani da wannan damar, kowa ya yi amfani da irin wannan damar a daidai gwargwadon matsayinsa, ya isar da saƙon da ya dace ga mutumin da ya dace a lokacin da ya dace. Zan iya tunawa na taɓa karanta wata hira da aka yi da maman Boko Haram, wannan Hajiya Aisha ta can gabacin ƙasa, take cewa lokacin da Boko Haram za ta fara, ta samu labari akan cewa shi marigayi Yusuf zai fara kai hari, zai fara yaƙi da gwamnati. Ta ce ta yi ta ƙoƙari ta samu gwamnan Borno a wannan lokacin, Ali Modu Sheriff, ta kasa. Ta yi ta ƙoƙarin ta cire shi, ta yage shi daga wannan tsarin, ya gagara. Sai daga baya abin ya zo ya fara. Ta ce sai daga baya sai ta yi tunanin cewa ai da ta samu dattawan jihar Borno ma ta faɗa wa wani daga cikinsu ko wasu daga cikinsu, ƙila su da sun fita saurin ganin gwamna ta yadda za su ba shi labari a daƙile wannan yunkuri da shi Yusuf yake. To amma hakan bata yi ba har abin da zai faru ya zo ya faru. To kaga wannan bata samu damar da za ta yi amfani da damar a wannan lokaci ba. To don haka yanzu ina ganin ƙalubale ne ga kowane ɗan Najeriya ya zuba ido, mu zama kullum cikin sa ido da irin mutanen da suke shigo mana, ko musamman ga waɗanda za su zo unguwanni su kama gidaje misali, sai a ji daga ina suke, me ya taso su daga can, yan unguwar da suka taso ba nisa ko garin da suka taso ba nisa, a bi a ga me ya rabo su da can. Kaga daga nan za a iya samun bayanan da suka dace. Sannan a taimakawa jami'an tsaro, wannan irin taimakon da za mu ba su kenan. Idan ba mu sa wannan kishin a ciki ba, to za ka ga cewar wannan kalubalen da aka faɗa ma ba zai yi tasiri ba.
Lamara, me za ka iya ɗora a kai?
To, ka san shi magana na harkar tsaro, kowace ƙasa, kamar yadda Malam Yusuf ya magana, shine kowace ƙasa tana turo wakilinta.
tsaro, Jakada.
Jakada.
Da kuma buɗe ofishin jakadanci.
Ofis, yawa. To a ciki baya da jakadan akwai wasu ofisoshi ofisoshi ko kuma rukuni rukuni.
Jami'ai.
Na jami'ai. Akwai ɓangaren tsaro, ana kiransu defense attaché. Akwai ɓangaren public affairs, su kuma suna lura ne da yanayin ƙasa, siyasa da sauransu. Akwai masu magana akan tattalin arziki. To suna zuwa suna amfani kuma da 'yan ƙasa, saboda su baƙi ne, to za kuma samu wasu da za su riƙa samun bayanai. Bayanai kuma bayanan nan sahihan bayanai daga jami'an tsaro namu na gida da kuma wasu mutane wanda mu ba mu san su ba, su ma su kadai suka zan suka kuma san inda suke samun bayanansu.
Suka kuma aminta da su.
Suka kuma aminta da su. Saboda to akan wannan suke samun bayanai na sirri kuma ingantattu. Mafi akasari ba sa sakin irin wannan sai sun tabbatar da bayanan. To amma matsalar shine wani lokaci suna yin azarbaɓi su faɗi ba su sanar da hukuma ba. Su kuma suna yi ne haka domin su kare 'yan ƙasansu da suke
zaune a ƙasar.
Zaune a nan. Kaga saboda wannan already wannan kamfanin masu gine-gine da hanyoyi, Julius Berger, ai nan da nan suka ce to sun gaya wa ma'aikatansu su guji shiga wasu wurare da harin zai iya, ko kuma ana inda dai ake dan samun cunkoson jama'a. To dole ne mu nan mu sa ido a hukumance kenan, a ƙarfafa tsaro na fararen Jami'an farin kaya, saboda su suke shiga cikin mutane.
jami'an tsaro, farin kaya.
Yanzu ɗan sanda ya zo da uniform ko soja ya zo da uniform yana tambayar ka, to kai ya kake ganin kaza, to ba me yaza kaza, to wayancan me suke yi, za ka ji ɗarɗar, ba za ka ba shi bayani ba. Amma sai ya zo a matsayin farin kaya, me ake kira civilian ɗan uwanka, wataƙila ma ka san shi, kuna mana ma baka san yau kuna mu'amala, to zai tambaye ka wasu al'umura, to amma baka ga kaza da kaza ɗin nan zai iya kaza, a eh mana, ai kaga jiya ma Wuri kaza na ga abin kuma muna zaune na ji wasu suna wasu, to ta haka ta haka ta haka sai su samu bayanai. Dole ne ƙasa ta dage ta ƙarfafa tsaro na fararen wa ake Yawa, na 'yan ƙasa.
Na 'yan ƙasa dai. Kamar kana maganar leƙen asiri.
Yawa, eh. Yawa, da ana samun wannan, za ga tara a cikin al'umma wani ma mai sai da ruwa ne.
Ai har yanzu akwai su lamura.
Yawa, eh. Amma matsalar mu shine ba a ɗaukan ko sirrin da suke bayarwan.
Har yanzu akwai su, amma dai a ƙara.
Ai da za ka tara jami'in tsaro na farin kaya ba ka gane shi, ba ka gane shi. Amma yanzu wani zai ce ma shi ne wane kaza, ka gane, har ma ya nuna ma tambarinsa na wurin aiki. Amma da ku duk yadda za ka yi, sai dai ya ce ma shi malami ne a makaranta kaza, ko kuma yana aiki kaza, ko yana da shago kaza, ko yana business iri kaza.
Kamar wani abokin aikin mu a Abuja.
Na'am.
Yana nan ɗan jarida ne.
To, ka gani?
Ya ce bai san aikin babansu ba sai da ya rasu.
Ka gani?
Jami'in tsaro ne.
Ka ji ko?
Ce duk iyalinsa ba su san waye shi ba sai da Allah ya masa rasuwa.
To kaga mahaifinsu kenan. Duk yadda suka yi sai ba su abana ma, saboda kawai yana aiki a ma'aikatar gona misali, ko ma'aikatar kiwon lafiya ko abin, amma ba wannan ba ne
Wurin aikin nasa na ainihi ba.
wurin aikin na ainihi. Wannan kawai ya je ne zauna a ɓadda sawu.
Sawu. Ƙwarai kuwa.
Yawa, to su ƙasashen nan suna bincike sosai, kuma sun yadda da kare lafiyan 'yan ƙasansu. Yanzu ka lura ko lokacin da aka yi wannan abun corona ɗin nan, ai jirgi na musamman suka ware duk wani ɗan Amurka ko ɗan Ingila ko ɗan Faranshi ko ɗan wa da yake so ya tafi gida, ga jirgi nan ya zo ya tafi. Ka gane? To suna yi ne domin su kyautata rayuwar 'yan ƙasansu. Amma mu matsalan mu ana aiki daidai gwargwado, to amma abin ya yi yawa. Wani ma idan jami'an tsaron ne ya je ya samo binciken sirrin, ya yi wa ya yi wa ya faɗi, sai a zo wani ne a cikin a ofisin za a tona asiri a ce wani ne ya kawo mana labarin cewa kai kana abu kaza.
Subhanallah.
Ka gane? Sau tari sai ka tarar lokacin da 'yan wannan suke kaiwa harin ƙunar bakin waken nan, a je ƙofan gidanka amma sallama, salamu alaikum, kana fito a ɗauke ka da harsashi. Duk irin wannan ne. Wasu kuma a cikin unguwa ne kawai da an yi abu sai a ci a ina jin wani ne ya ba da labarin ya tona.
To mu duba wannan na Afirka ta Kudu ɗin nan, su kuma irin abin da suka ce ya yi saɓani da mu wanda muka ce. Shugabanninmu sai suka ce mutane kada su tsorata, amma dai su kula da irin abubuwan da suke faruwa. Amma Afirka ta Kudu ta fito ne, shugaban ƙasar ne ma da kansa ya fito ya zargi Amurka da laifin tsorata mutane ba tare ma da ta tuntuɓi gwamnatin Afirka ta Kudu ba. Me za ka ce akan wannan?
Eh, to kamar mu ma nan in ka duba, ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan ƙasar nan magana akan cewar kada su daga hankalinsu. Amma dai kowa ya zamanto ya saka ido a abubuwan da suke faruwa a yankin da yake. Kamar yadda na faɗa a baya, sakamakon da ake buƙata shine ka sanar da hukumar da ta dace irin abin da ka ga ana yi wanda bai dace ba. Inda aka sha bamban, kamar da ka faɗa, shine mu ba mu zargi, Najeriya ba ta zargi ƙasar Amurka ba a irin bayanan da shi shugaba Buhari ya yi. Amma dai shi shugaban ƙasar South Africa ila yana da nasa dalilin da isa ya zargi ƙasar Amurka, wanda watakila mu a nan ba mu da shi, shi yasa shugaban mu bai zarge su ba. Kila kuma ya zarge su a yi shi a gwamnatance, a rubuta a aika musu da shauransu, tunda in ka faɗa 'yan ƙasar kama mai zai daɗa musu, mai zai ƙara musu misali. To amma dai ala ayi halin, kamar yadda muka faɗa a baya, wannan katsalandan ne. A ƙasar nan ta Najeriya da ƙasar nan ta South Africa duka ƙasashe ne masu 'yancin kansu.
Haka.
Ya kamata in za a yi mu'amala da mu ko za a yi mu'amala da mutanenmu, a yi ta a bisa doron doka. Idan taimakon mu za ku yi, to a sanarwa da gwamnati. Alal misali ma, kila ma an ka zo maganar ka sanarwa da gwamnatin nan, gwamnati za ta iya baka labarin da watakila kai baka gano ba.
Tunda ita ce shugaba a ƙasar nan. Sannan kuma za ta faɗa maka irin shirye-shiryen da take yi na daƙile waɗannan abubuwa. Kaga a nan ba sai an fito an gaya wa al'umma ba. Ƙasa kawai sai ta ci gaba da shirinta kamar yadda take yi. Amma kamar yadda aka zarga mu, lillahi wa rasulihi, an firgita 'yan ƙasa. Wallahi har mutanen namu ma da suke zaune a Abuja sun shiga cikin ɗimuwa da tsoro. Wanda kaga wannan kawai an cutar da al'umma. Amma inda a ce an yi abin nan tsakanin gwamnati da gwamnati, to kaga wannan ba zai ji labari ba. Ko su 'yan ta'addar wataƙila ba za su sake shiri ba.
To lamura ko kuma ƙasar Amurka ta wataƙila ta sanar da ita gwamnatin Najeriya, amma kuma sai ta ga kamar gwamnati wataƙila bata ɗau abin da muhimmanci ba, wata shi yasa ta zo ta yi wannan.
To,
terere.
Ba za a musanta ba, ba za a musanta ba, kuma ba za a gaskanta ba, saboda ita gwamnati wani lokaci akan, idan har ƙasar Amurka ta sanar da gwamnatin Najeriya, to lalle dole ne gwamnatin Najeriya za ta ɗau wani mataki wanda ba zai bari ma ita ƙasar ofishin jakadancin Amurka na Najeriya har ya fitar da wannan sanarwar ba.
ba da sanarwar
Yawwa. So ni abin da nake zargi shine kawai su wannan ƙasashe sun ɗauke mu a matsayin yaransu, saboda haka duk abin da suka gaya musu a ƙasarmu ne, amma suna yin abin da suka ga dama ba tare da sun baiwa shugabanninmu wannan martabar ko girman na a ku ne za ku yi kaza Yawa, Yawa, to wannan shine matsalar.
a matsayin ku na ƙasa ba mai yancin kanta.
Amma mafi akasari kuma gwamnati ko jami'an tsaronmu suna matuƙar ƙoƙari na daƙile irin wannan hare-haren. Zan iya tunawa a nan Kano, in ka lura, duk gidan da aka je aka mamaye shi, to za ka tarar 100% wannan gidan ne
yana ɗauke da
yana ɗauke da wannan mugayen mutanen lokacin da ake kaiwa.
Kaga wannan yana nuna cewa sun samu bayanai na ƙwarai
ana aiki bayan ta ƙarƙashin ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
To amma wani lokaci kuma su wayannan razanannu ne, fararen fatan nan. Yanzu gani wani yake idan ya fito daga Abuja ya zo Kano, ko ta sama ne ko ta waye, gani yake yana fitowa lahira za a kai shi.
To Allah ya sauke. To masu sauraro, barkamu da sawar dawowa ta cikin shirin Duniyar Mu a Yau da ke zo muku kai tsaye. Duniyar Mu a Yau? A'a.
Duniyar 'yan
Duniyar 'yan jarida. Eh, an yi inda muka tattauna al'amarin da ya shafi tsaro, kamar yadda gwamnatin Amurka ta shawarci 'ya'yanta da su kauce daga cunkoso a wannan ƙasa. Yushau, a satin da ya wuce dai babban bankin ƙasa CBN ya ba da sanarwa, ya ce zai canja fasalin wasu daga cikin takaddun kuɗin da muke amfani da su a Najeriya.
No.
Ya ce da naira 200 da 500 da kuma naira 1,000. Ba wai sake wasu za ba, a'a, fuska za a canja yadda kamanninsu suke ne, amma suna nan a yadda suke. Kuma wannan aiki na shigo da wannan kuɗi zai fara daga 15 ga wata na Disamba.
Watan 12 kenan.
Watan 12. Sannan kuma ya shawarci jama'ar ƙasa, kowa da yake da wannan kuɗi a aljihe ya tabbatar ya kai banki ya canja ko kuma ya ajiye su zuwa 31 ga watan sabuwar shekara, watan Janairu kenan. Idan ka wuce wannan, to kuɗi sun zama yayi. To mutane abin da suke ta magana, me ya faru, me yasa, dan me za a ce sai an canja wannan kuɗaɗe? Har yanzu gwamnan bankin, babban bankin ƙasa bai fito ƙarara ya bayyana dalilai da za su sa wannan canjin kuɗi ba, amma mutanen ƙasa kowa na ta hasashensa, wanda wasu suna ganin cewa wannan ba daidai ba ne, wasu suna ganin cewa yayi.
Muna so mu ji ku ne masu shinshine-shinshine akan al'aura irin waɗanda da suka shige wa mutane biyu.
Gaskiya ne.
Me kawo wannan maganar canja kuɗaɗe ne?
To, Bala, idan baka manta ba, ko bayanin nan da muka wuce yanzu muka yi shi akan harkar tsaro.
Haka.
A harka ce wadda za ka yi ta ta fannoni daban da dama wanda za ka iya samun biyan buƙata ta wannan harka. To amma ala ayi halin akwai abubuwa guda biyu muhimmai waɗanda ni a nawa hasashen nake ganin suna daga cikin manyan dalilan da suka jawo za a sake wannan kuɗin fasali. Na farko, harkar garkuwa da mutane da ake, kama mutane da ake, a nemi kuɗin fansa. Na biyu, yaƙi da cin hanci da rashawa, ko in ce cin hanci da rashawa. To waɗannan dalilan biyu ina ga za su jawo a yi wannan canjin fasali na kuɗi. A dalili na shine, idan ka duba masu garkuwa da mutanen nan, za ga mafi yawan rayuwarsu a cikin daji suke nan. Kuma ga waɗanda muka ɗan samu muka ɗan tattauna da su, suna sanar da mu cewa wasu daga cikin kuɗaɗen da ake karɓa ma suna tare da mutanen nan. Za ka je ka tarar da kuɗi a buhu, wani ma gara tana ci. Wani ma idan suka tashi za su sha wiwi, za su ja kamar ₦1,000 su mola wiwi su zuke ta. Kaga an yi asarar wannan 1,000. To kaga ire-iren wannan kuɗi, da zarar an je an ce za a canza fasalin kuɗi, za a yi yunƙurin a kai su banki. Domin me? Domin sawu.
a batar da
A batar da sawu. To idan aka je, su kuma gwamnati za ta iya amfani da wannan damar. Tunda dama muna da doka, duk wanda ya je da wani kuɗi da suka wuce adadi kaza, to sai an tuhume shi ina ya samu wannan kuɗi, me ya sana'arsa, in biyan wani aiki yake, me aikinsa, waye biya shi, a bi salsala domin a tabbatar wannan kuɗin na halali ne. To kaga wannan hanya ce da za a iya daƙile irin waɗannan abubuwan da 'yan ta'adda suke. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, an yi zargi ita kamar gwamnatin, ita hukumar bankin,
CBN.
Babban banki na ƙasa, ta faɗi cewa kaso 85 na kuɗin da suke zaga a hannun mutane, mutane sun riƙe su, ma'ana ba sa dawowa banki a juya. To kaga kenan ana zargin akwai waɗanda suke ɓoye kuɗaɗe a gidansu, musamman 'yan siyasa, saboda gabatarwar zaɓe. To kaga mutane yanzu idan suka ji za a yi canza fasalin kuɗi, za su yi ƙoƙarin dawo da wannan kuɗaɗe. Ta nan ma kaga za a tuhuma mutane, me ya kai ka ajiye waɗannan kuɗi a banki, a gida?
A gida.
Kuma ina ka samo kuɗin? Aikin me kai aka biya ka? To kaga waɗannan abubuwan guda biyu za su taimaka in dai gwamnati ta zuba ido sosai, ta zuba, ta ɗau matakan da suka dace, za a cimma abubuwa da yawa ta wannan harkar. Da su kansu 'yan fashi da 'yan masu satan mutanen da waɗanda kuma suke ɓoye kuɗaɗe a gidajensu domin wasu biyan buƙata da suke tunani a nan gaba. To kaga za a yaƙi wannan ta wannan fanni. Idan kuma ka sake dubawa shi rashin dawo da kuɗi, misali idan kuɗi suna zagayawa a hannun mutane, in ba sa komawa wajen gwamnati, to akwai matsala. Zai dinga shafar tattalin arzikin ƙasa ne, domin mutane za su shiga wahala sosai. Saboda me? Saboda kuɗin suna hannun wasu tsirari sun riƙe su. Su kaɗai suke amfani da su, kuma amfanin nan ma da za su yi da su ba yanzu yanzu ba, a'a, sai zaɓe ya zo. To kaga dole mutane su shiga wahala ta babu, saboda kuɗi kalilan ne suke zaga a hannunsu, masu kuɗin sun riƙe. To kaga wannan zai ba da dama a daƙile wannan muguwar ɗabi'ar da su al'umma suke. To kaga waɗannan abubuwan guda biyu, to ni ina ganin suna daga cikin dalilan da yasa aka kawo wannan tsari.
Lamara, mutane kan ce ai kuɗaɗe abu ne mai wahala a gane inda suka fito, musamman irin namu. Idan an ɓoye ɗin nan, watakila mutane za su fito da dabaru, tunda sun san cewa gwamnati so take ta ga cewa gashi an fito da su a cikin zukuminsu. To sai a daddatsa su a raba wa mutane cewa kai ka kai kaza, kai ka kai kaza, wanda watakila in aka yi hakan aka raba mutane da yawa, kuma dama ga azabar talauci da mutane na ƙasa suke fama da ita, Komai aka ce wa mutum ya yi, inda harka kuɗi ce, za ka ga ba kowa ne zai kauce, zai kau da kansa ba. Watakila mutane za a ce na cewa wannan watakila ba zai magance lamarin ba, domin duk wanda ka ɗauko miliyan 1 ka bashi ka ce ya je banki ya ajiye ma ita, da gudu zai yi, ko akasin, ko ana jin akasin hakan ne zai faru.
To, ai ina jin kamar babban banki ya fito da wani tsari da za ma a yi na ajiye kuɗin.
To.
Na farko dai, ko ma bai fito ba, akwai doka dama da ta ba da damar a me ake kira?
A binciki mutum?
Ba bincika ba, a ankarar da wani jami'an tsaro cewa an shigar da kuɗi kaza a asusu kaza, ko kuma an fitar da kuɗi kaza a asusu kaza.
cewa
Musamman
Akwai ƙayyadadden kuɗi. Yanzu ina jin ɗan a individually, kamar a ɗaiɗaikunmu, in ka zare kamar miliyan 5 ne a lokaci ɗaya, sama da miliyan 5, to za a sanar cewa wane ko kuma asusu mai lamba kaza an cire naira miliyan 5 ɗazu.
mai asusu
Sai kuma da yamma ka raɗa zuwa ka raɗa cire miliyan 5, ka gane? Ko kuma ka zo kawai ka zuba miliyan 10.
Ba ka saba zubawa ba.
Yawa, to kuma za ana duba yawan shiga da fita na kuɗaɗe a wannan asusun.
Adadi nawa ne?
Yawa, to kai ne ma'aikaci da ake baka dan albashinka naira 100,000, 200,000. Sai a duba a shekara nawa ne kuɗi mafi ƙarfi da yake shiga, sai a ga gaba ɗaya in banda wannan 200n da ɗarin nan da yake shiga akai akai duk ƙarshen wata, sai yan 10, 20, 30, 50, 70. To kwatsam sai aka ga ka zo ka zuwa miliyan 200 a akawun ɗinka, to za a ankarar. To kaga daga nan za a iya gano wane ne mai wannan asusun, kuma me yake yi har ya samo ya zuwa miliyan 200, shi da bai taɓa sa miliyan 5 a dunkule ba.
Miliyan 1 ma kai.
Ka gane? Na biyu, yanzu idan kai Malam Bala baka taɓa zuba miliyan 10 ba a asusunka, sai wani ya zo baka miliyan 100, ya ce to ga miliyan 100, ka ɗauki miliyan 10 taka ta kanka, miliyan 90 ɗin nan kuma ina son yadda za a yi ka sakar da ita a akawun ɗinka. Za ka yi karatun ta nutsu, duk da yadda kake fama da son kuɗin da kuma buƙatar su ɗin.
Kuma duk kasancewar ku tare sai ya sa mashi.
tare Ka gane? Na ɗaya kenan. Na biyu, babban bankin Najeriya ya ba da hujjojinsa na me ya sa ma ake so a canza wannan fasalin kuɗaɗen. Ba komai ba ne, ya ce yana so ya ƙarfafa wannan
amfani da banki.
Hulɗa, yawa, amfani da banki maimakon kuɗi a hannu.
maimakon
Sannan wannan e-transaction na ta hanyoyin sada abin mai yake kira?
Internet.
Yawa, eh. Ɗaya kenan. Na biyu, kuɗi suna ƙasa a ɓoye, ba a aiki da su.
Ba a cinikayya da su.
Ba a cinikayya da su. Saboda haka sun daɗa daƙile ƙarfin tattalin arzikin ƙasa.
Ba adadin kuɗi da yawa a cikin ke zagayawa.
Yawa, eh. To zai taimaka baya da wannan, idan yanzu misali sai banki aka zuba mata wannan kuɗaɗen, kashi kusan 80 na adadin, an faɗi kuɗaɗen wajen tiriliyan
8.
8 suke waje. To idan ka zuba tiriliyan 8, sannan bankunan nan suka ce to Malam Bala, kana da ɗan ƙaramin kamfani da ka kafa, bari mu baka a rance ka je ka tallafa wa abin ɗinka, za ka biya bayan shekara 2. Kaga in aka baka ka je ka shiga harkar kamfanin ka, ka bunƙasa shi, kana duk wata kana dawowa, kuɗi za su amfana. A'a, noma ne, an baka rance ka sai taki, ka sai fili, kai gona, kai noma, kai waye da sauransu. To duk babu wannan. Sannan za kuma a gano su waye suka saci kuɗin.
Idan mutum yanzu yana da miliyan tiriliyan miliyan 1000 ya ajiye ƙarƙashin filo ko a ɗaki ko a wani wuri.
Biliyan 1 ina za ta ɓoye a ƙarƙashin filo? Ta fi ka tudu.
Ai misali.
Ai Hausa ce.
Yau ka gane? To yanzu an karar da shi, an ba da kwana ƙasa da kwana 60 da duk wanda yake da wayannan kuɗaɗe ya san yadda za a yi su shiga asusunsa. To da ya ebo naira miliyan 1000 ɗin nan niki-niki, to za a gano kai waye, ya aka yi ka same su. Kana shigarwa kirit sai ƙugiya sai ta riƙe. Da ta riƙe shi kenan sai ka je kai bayani, to ya aka yi na samu ka samu wannan kuɗi kaza kaza ka. Sannan kuma zai rage kuma harka na ta'addanci. Yanzu misali, ya za ka ɗauki naira miliyan 100 ka ajiye a daji? Dole tunda an karɓi mutane, an yi garkuwa da su, an ce a biya kaza, sun biya, to suna daji. Idan fa ba a san yadda suka yi suka dawo da su cikin banki ba, to wannan takardun su da ciyawa ɗaya.
Inda lokacin ya wuce.
In lokacin ya wuce zuwa 31 ga watan Janairu na shekara ta 2023.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
A satin da ya wuce dai, ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta shirya wa 'yan takarar gwamna na jihar Kano abin da ake kira da turanci debate, wato
muhawara.
Muhawara kenan. Amma wasu daga cikinsu sun halatta, wasu ba su halatta ba. Akwai na PDP, Sadiq Aminu Ali, bai je ba. Akwai na NNPP, Abba Kabir Yusuf, bai je ba. Akwai Bala Gwagwarwa na SDP, bai je ba. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa bai je ba, amma mai takarar mataimaki tare da shi ya je.
Rabi Bako.
To abin tambaya a nan shine, duk da lamarin nan ba wajibi ba ne, amma shin me haka ke nunawa? Ɗan takara ya fito ya zo ya magana da mutane, ya ce musu ga abin da zai, ga abin da zai ɗin nan, shine wahala ko kuma menene? Amma ko me ake ciki dai, wato mutane suna buƙata su ji, su gani, kuma ɗan takara ya furta da bakinsa cewa ga abin da yake so zai musu. Amma kuma wani sabon salo shine 'yan takarar nan ba sa zuwa, wasu daga ciki. Me haka ke nunawa?
To, watakila wannan ni a nawa ganin ba zai rasa nasaba da ita kanta ƙungiyar da ta haɗa wannan taro ba. Ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ƙwararru waɗanda suke babu abin da suka sani illa harkar lafiya. Kaga za a yi tunanin me ya haɗa waɗannan mutane da siyasa.
Suna so 'yan takarar nan su yi magana akan wannan al'amari da suke kai, wato na lafiya.
Na lafiya. Yawwa. To kaga idan wannan ne, suna da hurumin da za su haɗa wannan taro. Amma shi kuma ɗan takara yana da 'yancin ya zo, yana da 'yancin ya ƙi zuwa. Wannan dalili kuma ya rage nasa. Ta yiwu shi ɗan takarar ya ƙi zuwa saboda kada a zo a ingiza shi ya amayar da shirye-shiryensa, ya ba wa 'yan siyasar da suke 'yan hamayya Satar amsa.
satar amsa. To.
Ka gane? Ta yiwu kuma ɗan takarar nan bai gamsu ma da ire-iren mutanen da suka zo suka shirya wannan abu ba. Wannan hasashe ne muke, domin kowane mutum da irin nasa tunani. Mun ga yadda ƙungiyoyin nan suke gurɓata su alakanta kansu da siyasa, waɗanda wasu ma ba su da wata alaka da siyasa. Amma za ka tara cewa sun alakanta kansu da wani ɗan takara. To kaga idan haka ta faru, kaga dole kai a matsayinka na ɗan takara, in kaga ba misali waɗanda aka alakanta kansu da kai ba na jam'iyyar ka ba ne, aka haɗa kai da shi ba na jam'iyyar ka ba ne, kaga za ka ji tsoron ka zo wannan guri ka yi bayani. To amma watakila da a ce irin ƙungiyoyin sa kai ne irin na civil defense, civil society da sauransu suka haɗa, Kila za ka tarar ire-iren waɗannan mutane sun zo sun yi bayani. Ko kuma misali a ce ƙungiyoyi ne na 'yan jarida, wanda dama an san abin da suke yi shine su zo su samu labarai su aika wa al'umma. Su kansu 'yan takarkarin nan ba za su iya yin rawa ba tare da 'yan jarida ba. A kwanan nan, ko in ce a jiyan nan Asabar, ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Kano, ma'ana Correspondent Chapel, ta haɗa irin wannan taro, amma ita yadda take ya ɗan sa sha bamban da wannan salo. Za ta gayyato ɗan takara ne ya zo a tattauna da shi, ya yi irin bayanin shirye-shiryen da yake da su, ba wani gefe ko lafiya ko ilimi ko wani akasin haka. To za ka zo ne ka yi bayani akan irin shirye-shiryen da kake so ka aiwatar idan an zaɓe ka. To kaga wannan ya yi kusa da wancan. Bambancin kawai su sun taƙaita kansu ne ga lafiya. To amma dai kamar yadda na faɗa, ɗan takara yana da 'yancin ya zo, yana da 'yancin kar ya zo. Amma da zai zo ya yi bayani, to da al'umma za su so haka. Domin shi ɗan takara yana sai da kansa ne da kansa. Yana sai da kansa ne da irin shirye-shiryen da tanadin da ya yi wa al'umma. Alal hakika kaga da a ce misali ɗan takara na PDP zai zo yi wa al'umma bayani akan shirin da ya yi na abin da ya shafi lafiya. Ɗan takarar APC ya zo yi wa al'umma. Ɗan takarar NNPP ya zo yi wa al'umma. ADC, ADP, ko ma wace jam'iyya ce, ku zo ku yi mutane al'umma. Kaga akalla al'umma ta san za ta zaɓi kowane ɗan adam daga cikin al'ummar da suke jihar Kano zai zaɓi ɗan takarar da yake ganin ya fi zuwa da shirye-shiryen da za su yi masa daidai. Saboda a wannan ne za ka tarar shin mutumin nan ma da zai takarar nan ya san menene matsalolin al'ummar Kano dangane da abin da ya shafi lafiya? Daga bayanansa za a gane. Saboda haka kaga wannan zai bawa ita al'umma dama ta wa kanta hukunci kan cewar ni ina ganin ɗan takarar nan na jam'iyya kaza shine yafi dacewa in zaɓa, domin na fuskanci ya san matsalolin da suka shafi al'ummar Kano wanda suka danganci lafiya.
Lamara.
No. To ai ita ƙungiyar likitoci tana da hurumi ta gayyaci duk wanda zai shugabanci jiha ko zai jagoranci jiha a matsayinsu na masu ruwa da tsaki a al'amarin jiha.
Al'amarin jama'a.
Jama'a. Saboda haka kaga kuwa su ne ma suke da haƙu inda duk ƙungiyoyi ko kuma ma'aikata, rassan ma'aikata za su ƙungiyoyin rukunin ƙungiyoyin ma'aikata za su shirya irin wannan, ko ba abin da ake kira muhawara ba, amma ji ta bakinsu. Misali, yau wane ya zo ya mana bayani, kai me ka tanada na ci gaban jihar Kano a matsayinka na ɗan ne mai neman takarar gwamnan jiha? Eh, idan na ci zan gyara kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To me musamman idan mutumin nan yana da alaka da gwamnatin da take ci, misali, sai ce to ai da kana kaza, kai ne kwamishinan ilimi, ko kai ne kwamishinan muhalli, ko kai ne kwamishinan lafiya, yaya a wancan me kai da yanzu in ka zama gwamna za ka yi? Ko kuma a'a, shi wancan ya yi wani matsayi a baya, gaya mana me ka riƙe a baya wani da al'umma za su yi alfahari da kai, wanda yanzu in ka zama gwamna kuma za ka yi wani abun ku zo a gani. To amma matsalar shine wani lokaci ba a shirya abin a kan lokaci, sai a ba da shi a ƙurarren lokaci.
sai a ba da shi
Kuma 'yan siyasan nan lokaci ya yi gangan abinan me ake kira yaƙin neman zaɓe ta tashi yau. Saboda haka watakila ya shirya zai je ya ɗan yi muhawara da wasu a can, a'a zai yi wata tafiya can, a'a zai yi kaza, to sai a ba da ƙurarren lokaci. Yauwa. Kuma abinda ƙungiyar likitoci ya kamata su yi da ma sauran ƙungiyoyi, ba muhawara za a tattara wa'annan ɗin ba. Tsoron kada ma ɗan wancan jam'iyya da ɗan wancan jam'iyya su zo ɗaki ɗaya a samu wata ɗayar matsala tsakanin magoya baya. Sai a ce to shikenan, mun fitar da jadawali na jin Ta bakin 'yan takarkari, 'yan takara. Yau wane zai zo, ko shi ya zo ko wakilinsa. Mu kuma za mu yi ne wanda muka ji na'am da shi, za mu bashi goyon bayanmu. Yanzu idan ma'aikatan lafiya suka ce to wanda ya ce mana bil haƙƙi zai gyara aikin lafiya, to mu shine namu. To kaga 'yan takara za a zo. Kuma wannan irin wannan jin ta bakin yana ƙara wa 'yan takara ƙaimi na kafin ka zo da shiri Mai nagarta.
mai nagarta.
A ɓangaren ilimi zan yi kaza, ɓangaren ruwa zan yi kaza, ɓangaren lafiya zan yi kaza, ɓangaren muhalli zan yi kaza, ɓangaren hanyoyi da abin abubuwan more rayuwa zan yi kaza.
Kamar bari mu ɗau wannan, ya daɗe yana bugowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Bala Shau da Lamara na don fata alkhairi a garin.
Barka
tare da kai baki ɗaya.
Bakar Sale da Kango Sheka.
To Malam Abubakar.
To Malam Bala, sai nake ganin maudu'in da kuka fara tattauna na farko akan tsaro ɗin nan.
Na'am.
Ni gani nake bayanan ƙasashen da suka ɗau wannan matakin duk laifi ne na mahukuntan Najeriya. Na farko da farko, tun da farin farkon fari an sa siyasa a cikin tsaro, harkar tsaro, kuma ga shi yanzu ga abin da ya zo ya faru, yanzu kaga sai dai addu'a. To ni shawarar da nake ba su tun kafin, tun da suka fara ɗaukar wannan hukuncin, ni hukuncin da nake so ƙasashen nan su ɗauka, su hana 'yan Najeriya gabaki ɗaya, musamman mahukunta, ba waɗanda suke neman karatu da lafiya ba, su hana su shiga ƙasashen su. Ina tunanin za a samu sauƙi akan wannan sosai. Magana kuma canjin kuɗi, Malam Bala, da aka yi kamar irin ƙayyadewa. Ai misali inda a ce so ake yi a yi doka, Malam Bala, ba gurin da ake ba da kuɗi hand to hand a Najeriya, musamman ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa. Ai bankin ne ya ba su. To me isa bankin tun da farko ya ba su bai bibiya ba, sai yanzu a ce za a yi wannan abun? In aka yi, in su misali an yi gyara ɓangaren kidnapper da su kuma ɓangaren ba da kuɗi harkar zaɓe. Su Malam Bala, in ka duba inda za a shawarci waɗanda ba su da madafun iko akan dakatar da kuɗin zaɓe, za su bi baya. Su kuma waɗannan saboda kaga ba dukiyar su bace, dukiyar ƙasa ce, a nan suke ɗiba. To ni saboda haka nake ganin duk gaba ɗaya wannan duk ba mafita bace, tunda kaga ga faɗa nan ya fito. Kowa yanzu a Najeriya ina amfani da power office ɗinsa sama da ina aka bashi power ne. Inda a ce iya power da yake amfani da ita, duk wannan ba za ta zo ba, tunda abin nan ba a yi shawara da masana tattalin arziki ba. Saboda haka ni ina tunanin wannan akwai wannan batsan matsala a baya. Da fatan za ku tashi lafiya wannan
Amma wani abu da ɗaya da bai sani ba, ai ita su bankuna akwai yanayin adadin kuɗi in ka je za ka ciro a baka a hannu. Akwai caji da ake ɗora maka kan kowace ₦1,000 da ta hau.
Sosai.
Kuma wannan an yi ne domin a daƙile fidda kuɗi masu yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A barkan ku da maraice kuma barkan ku da aiki.
Barka ka dai. A gaggauta, lokacin namu ya ja.
To alhamdulillah, ke tsaye suna shi ai ba alamar mai razo kodai ƙarshen aiki.
Na?
Alhamdulillah, abubuwan da Sha'ibu Adama mai mai.
Kace Sha'ibu waye kace? To.
Ya razo kodai.
To madalla malam.
To gaskiya babu shakka waɗannan
Yar Ado Kwatas a ina kenan?
Ƙaramar hukumar Ungogo.
To masha Allah.
Eh, wato wani Bala Nasir, babu shakka waɗannan muhimman batutuwa da su malam suka tattauna akai, abin da shafi ɓangaren tsaro da kuma shi kan shi harkar banki da kuma ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Babu shakka waɗannan batutuwa kuka tattauna muhimman abubuwa ne, kuma kamar yadda malam yake bayanin cewa ɗan jarida shi ɗan siyasa ba shi da wata murya da za ta yi masa ƙarfi wanda zai tallata kansa ko kuma ya faɗi manufofinsa wanda za a yaɗa a ce ya ci zaɓe ko makamantansu. Dole sai da 'yan jarida. To babu shakka ɗan jarida yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Duba ga lokaci, wannan shine gudun mata.
To mun gode.
Sai Allah ya kai mu, a tashi lafiya.
To Allah ya saka da alheri.
To ina ganin lokacin namu ya kawo jiki, amma ban sani ba ko za ka kalma ɗaya ko biyu.
To kalmar da zan yi dai shine akan wancan nusarwa da ƙasashen waje suka yi. Zan daɗa jaddada bayanin da ne a baya kan cewa dukkaninmu 'yan Najeriya mu ɗauki wannan ƙalubalen a kanmu, saboda haka mu bawa jami'an tsaro goyon baya da bayanan da suka dace kuma sahihai.
Magana ɗaya ne, insha Allah kawai jami'an tsaronmu da mu 'yan Najeriya ya kamata mu bai wa 'yan jami'an tsaro kyakkyawan haɗin kai. Duk inda ka ga harkar tsaro ba ta gwamnati ba ne ko ta jami'an tsaro, ta kowa da kowa ne. Da ka ga wani abu da baka yake ɗan shige ma duhu, sanar da jami'an tsaro a ɗau mataki. Wannan ta haka za a daƙile Marasa
kishin ƙasa kuma tada kayan baya.
kishin
Su kuma jami'an tsaro su Su tarairayi mutane.
Riƙe amana. Yawwa, haka.
To mun gode. Kuma nan za mu ja labulan shirin, insha Allah sai sati mai kama za mu zo muku da wani sabo tattaunawa insha Allah. A madadin ni Bala Nasu da na shirya nake gabatarwa da abokin aiki Sai kuma
Yushau Adam Ibrahim.
Lamara Garba.
Sai kuma Ahmed da kuma Malam Murtala Dan Suru da suka sada ni da ku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.